أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙarewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 22 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallaci na cikin kan na jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka saba gabatar da wannan tafsiri a duk mako, duk sati, ranar Juma'a tsakanin magariba zuwa isha. Wannan kuma shine darasinmu na 60 daidai a wannan wato karo, wato wannan darasin namu shine darasi na 60 a cikin suratul Baqara, shine darasi na 58. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. A wancan sati da ya gabata, idan ba a manta ba, muna cikin bayanai a ƙarƙashin ayoyi guda biyu, wato na yas'alunaka 'anil mahid da nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Bayanai ba su ƙare ba, ko rabi ma ina ga ban ba, lokaci yayi. Yau Alaramma insha Allah zai karanta mana wa'annan ayoyi kenan, da aya ta 222 da kuma aya ta 223, sai mu ɗora bayanan. In muka ƙare kuma sai a ci gaba insha Allah. Alaramma, bismillah. Yasalunaka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayar ka saboda dangane da sha'anin haila. Abin da yasa kamar yadda ya gabata a wancan sati, wato muka yi bayanin asbabun nuzul, me yasa sahabbai suke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da jinin haila. Muka ce sababi shine kuwa saboda yadda mu'amalar Yahudawa ta kasance tsakanin su da matayensu. Idan mace, wato matan Yahudawa suna haila, ba ruwansu da su, suna wulaƙanta su, suna raba wato gurin zama tare da su, ba sa cin abinci tare da su, suna ƙyamata su. To shi yasa sai sahabbai dan su samu mafita sai suka yi wa annabi tambaya. Wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka dangane da sha'anin jinin haila, idan ya zo ya za a mu'amalanci mace, ko kuma nawa ne kwanakinsa. Wasu ma malaman sun tafi akan suna tambayar ka dangane da kwanakin haila, wasu kuma suka ce a'a, suna tambayar ka dangane da gurin jinin haila da yake fita. Daman mun faɗa wancan sati. Wasu suka ce a'a, dangane da jinin haila. Duka dai in ka ɗauki, amma maganar da za ka fi ɗauka shine suna tambayar ka dangane da jinin haila. Kenan ya shafi cewa da gurin da yake fita sai hukunci ya biyo baya, da kuma kwanakin. Shin a cikin za mu zo mu karanta matsala a nan gaba, shin kwanaki ya yana da wasu kwanaki ƙididdigaggu a shari'a da sauransu, duk za mu zo tunda akwai bayanan a gaba, ba sai na tsaya ba. Allah subhanahu wataala ya ce ƙul, ka ce da su, huwa azan, shi jinin haila wato ƙazamta ne, fa'tazilun nisa'a fil mahid, ƙaurace wa mata a lokacin da suke wannan jinin haila. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta yatahurna, kenan kada ku kusance su ta hanyar saduwa da su, matayenku kenan, hatta yatahurna, har sai sun yi tsarki, har sai sun tsarkaka. Kun gane ko? Ita ma wannan mas'ala ce wacce za mu zo mu tattauna ta, domin wasu suna ganin cewa daga mace ta gama jinin haila, shin mijinta zai zake mata kawai ta kama ruwa ta wanke gurin ta yi kamar tsarki na fitsari da sauran, sannan mijinta ya je gare ta, ko a'a dole sai ta yi wanka? Shi ma ɓangare ne na saɓani, za mu zo a kansa. Jumhur sun tafi akan sai ta yi wanka, amma irin su Ibn Hazm da wasu daga cikin tabi'ai sun tafi akan koda wato ta yi wanke gabanta ta yi tsarki za a iya a sadu da ita, kuma su ma suna da hujjoji masu ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'iza tatahharna, idan su matan ko macen mai haila ta samu tsarki ta tsarkaka, fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, to ku zo musu kenan idan suka tsarkaka su mata kenan. Fa iza tatahharna, idan su mata sun tsarkaka daga jinin haila, fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku kenan, ta gaba ba ta baya ba kenan. Ku kusanci bayan su, kada ku kusanci, wato ku kusanci gaban su, kada ku kusanci bayan su. Haramun ne, Allah ya haramta, shine min haythu amarakum. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbu tawwabina, yana son masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana son masu yawan tsarkaka. Nisa'ukum harsul lakum, matayenku gonakinku ne. Fa'atu harsakum anna shi'tum, ku zo wa gonakinku ta inda kuka so. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da abin da yake na wato ladabi wanda aka ce ku gabatar lokacin da za ku kusanci iyalin. Shine malamai suka ce addu'a Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Wannan addu'a tana da muhimmanci lokacin da mutum zai yi sadu da iyalinsa ya karanta ta. Gane ko? Shine wa qaddimu li anfusikum. Allah subhanahu wata'ala ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu annakum mulaquhu, ku sani cewa lalle ku za ku haɗu da Allah. Amma haɗuwa wacce take mai kyau ko kuma haɗuwa wacce take mara kyau, Allah ya mana tsari. Allah ya sa mu haɗu da Allah lami lafiya. Wa bashiril mu'minin, kayi bishara da mu'minai kenan, waɗanda suka bi dokokin Allah, suka bi umarnin Allah, suka bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. A wannan aya ce muke ta bayanai, za mu ƙarasa bayanan wato waɗannan ayoyi guda biyu sai mu ci gaba da karatunmu. Kafin mu je wato mu ci gaba, akwai wasu gyararraki guda biyu bayan na saurari tafsiri da ya kamata in gyara wajen wasali ne. Na karanto ruwaya ta hadisin da manzo Allah sababin nuzul wannan ta wannan aya, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato bayan Yahudawa sun ce ai babu wani abu da Annabi zai zo da shi, babu wani abu da za su zo suna aikata face sai Annabi ya so ya saba musu. Kun gane ko? Ana nan sai sahabbai guda biyu, to wajen faɗin sunan ɗaya sahabin na yi kuskuren wasali, na ce sai ga wato na farkonsu shi ne wa Usaid bin Hudayr, shi na faɗe shi daidai. To wancan na biyun shi ne Ubadata, wajen faɗin sunan uban nashi sai na wato kuskure, maimakon in sa fata in ce bini Bishir, sai na ce Basha. Kun gane ko? Bashar kenan, Bishir, Ubadatu bin Bishir kenan, bi kasril ba'i was sin wa shin kenan, Ubadatu bin Bishir maimakon Bashar kenan, Ubadatu bin Bishir. To wannan shine gyara na farko. Gyara na biyu cikin asbabun nuzul ne, kissar Sayyidina Umar da ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama halaktu halaktu, na halaka ko, sai ce wa ma ahlakuka. Ban zo da littafin ba, amma ina na tuna kuskuren wajen da ya ce na canza wato sirdi na nake so in ce, sai na ce ya na canza abin tuƙi na. Gane ko? Sirdi shine kalmar take nufi. In na zo da shi sati mai zuwa zan karanto kalmar sirdi take nufi. Sirdi kuma shine abin da zaka zauna akan abin hawa ka jingina gare shi, ko mazauni na abin hawa. Kun gane ko? To yana yin kinaya ne, maimakon ya zo matarsa ta gaba ya sadu da ita, sai ya je ta baya ya sadu da ita ta gaba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru bai ce komai ba, sai da Allah ya saukar da nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, matayenku gonakinku ne, ku zo musu ta inda kuka ga dama. Abinda ba a so ka nemi baya, amma duk ta inda ka zo, in ta baya ka zo don ka nemi gaba, babu laifi, kamar yadda ayat Qur'ani ta nuna kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay'in da mata kenan ko wancan hadisin kenan, ko aikata komai dangane da mata masu haila, ya ce illan nika, sai dai ba za ku abin nan ba. Sannan ya ce a can kuma ɓangaren abin da ya shafi wannan aya ta nisa'ukum, sai ya ce wattaqud dubra wal haid, ku nisanci, ku kauce ma wato maza, wato baya inda ba haya yake fita, da kuma lokacin da mace take haila, nan ma kada ku kusance ta. Wannan su ne gyararraki guda biyu. Allah ya ba mu dacewa. Yasa idan aka yi karatu, ni ina zuwa in saurara, kuma ku ci gaba da saurara. Dan adam, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wato dukkan dan adam mai kuskure ne, mafi alkhairin mai kuskure shine wanda za su tuba. Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi tuban mu. Wannan kuskure ne wanda kuma ya kamata idan an same shi ka gano shi sai ka yi bayani. Allah subhanahu wata'ala ya mana tsari. To za mu ci gaba da wato karatunmu. In ba ku manta ba, muna nan cikin mas'ala ta farko dangane da maganganun malamai akan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid. Suka kasu mazhaba uku. Wasu suka ce wato mutum ya ƙaurace wa dukkanin mace. Mazhaba kamar Imam Shafi'i, in ban manta ba, su sun tafi akan fa'tazilun nisa'a fil mahid, za a ƙauracewa wato mace, ba Imam Shafi'i ba, Imam Ahmad kenan. Abu Hanifa ya ce za a ƙauracewa wato mace wato gabaki ɗayanta, saboda ya dogara da fa'tazilun nisa'a fil mahid. Allah ya ce a ƙauracewa mata a lokacin haila. Amma muka ce hujja, muka karanto hujja ta Imamu Malik da Imamu Da wanda suka tafi da ra'ayin Imam Malik, su kuma sun tafi akan cewa a'a, ba za a ƙaurace wa mace gabaki ɗayanta ba. Za mu yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha ta ce annabi yana umartar ta in tana haila ta sanya wato izari, zani, ta ɗaure, ta yi ƙunzugu, ta ɗaure tsakanin cibiyarta da gwiwarta. To suka ce wannan, suka ce eh, shine abin da za a ƙauracewa, daga cibiya zuwa gwiwa shine. Sannan sai mazhaba ta ƙarshe da muka karanta lokaci yayi, su ne mazhaba ta Abu Hanifa, afwan, Imam Shafi'i, ya ce shi ya tafi akan a'a, kawai inda ba za a ƙaurace ma kawai farji, amma kowane guri za a iya. Shi ma ya tafi akan hujjarsa hadisin Ummuna Aisha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Sai ce kenan kawai saduwa ce ba za a yi ba, amma ko ina. Sai malamai, don kan mu ci lokaci a wajen tarjihi, kamar malam sai ce to mu haɗa duka ra'ayoyin guda biyu na malamai biyu, da wanda suka ce daga cibiya zuwa gwiwa, da wanda su suka ce su Imam Shafi cewa ai ko ina ma ya halatta sai dai al'auran mace. Sai mu ce a'a, za mu bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci na Aisha da shi dan ihtiyatu. Nan maganarsa ce, ya ce komai ana iya yi da mace sai dai saduwa. Can kuma aiki a aikace sa na Aisha ta sanya wato izari daga cibiya zuwa gwiwa, ko ba haka ba? Ta ce fa ba shiru sai ya rungume ni. Me yasa za a ɗauki wato wannan? Saboda ya fi zama ihtiyatu. Wanda yake kallon wa'ancan gurare yana iya kai shi ya je ya sadu da mace, amma idan aka rufe daga cibiya zuwa gwiwa, to wannan zai fi zama kariya da katanga, ba zai je ya sadu da matarsa tana haila ba. Wannan shine, na taƙaice magana ne don mu je gaba, ba sai mun kawo maganganu. Wannan shine abin da shi kansa Sheikh Muhammad Ali Sabuni ya faɗa, ya ce abin da za mu ɗauka mu zaɓi maganar Ibn Jarir Tabari, haythu qala aula al-aqwalu min fi dhalika bis-sawabi qawlu man qala inna lirrajuli min imra'ati al-hayd ma fawqa al-mu'zar wa dunahu. Yace abin da yake ga mutum, wato wanda yake magidanci, wanda yake da mata, abin da ya halatta gare shi idan tana haila, abin da yake sama da cibi da kuma ƙasa da gwiwa, shi kawai ya halatta gare shi a ya gani. Kenan ya kamata daga abin da yake cibi zuwa gwiwa ya zanto baya gani. Kenan abin da zai gani daga ƙasan gwiwa sai kuma sama daga cibi, shi wannan ya ce shi yake halatta gare shi, saboda illa wato abin da ake guje ma idan yana ganin wancan zai iya zuwa gare shi da ya sadu da ita. Ya kawo magana gata. Sannan ya ce kuma akwai wani ƙauli, wa min jihatil ukhra idza ijtama'na ahadithani ahaduhuma fihi ibaha والثاني fihi al-hadar. Idan muka haɗa hadisin Ummuna Aisha da hadisin da yake nuna ma wato da hadisin da yake cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, da hadisin da yake nuna cewa wato a tsare daga cibiya zuwa gwiwa, da wanda yake nuna cewa a'a, komai ana iya aikata, kawai saduwa ne ba za a yi ba. Yace to in muka haɗa hadisan, dama abin da aka fi so a haɗa hadisai aiki da su, kun gane ko? Yace to za mu ga hadisi na farko ya halartar, hadisi na biyu ya tsoratar. Sai ce to kuma a gurin malaman usulul fiqh, kun gane ko, suna da wata ƙa'ida, wato qaddama fihi hazar, ana ƙaddamar da hadisin da yake na hani akan hadisin da ya halarta. Hadisi biyu ne, ɗaya yana nuna hani, ɗaya yana nuna wato halaccin a yi abu. To ana gabatar da hadisin da ya nuna tsoratarwa da hani akan abu akan wanda yake nuna halacci. Wannan ka'ida ce usuliyya a wurin malaman usul, ana ɗaukar sa. Idan ko da wancan ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, za mu gabatar da hadisin da manzo Allah yake cewa Nana Aisha ta yi ƙunzugu wato sai ya rungume ta. Sai mu gabatar da shi akan hadisin da yake nuna wato halaccin ko da ba ta yi ƙunzugu ɗin ba. Wallahu a'lam. Wannan shine magana da malai ya kawo. Sai hukunci na gaba. Ma hiya kafaratu man ata imra'atuhu wa hiya ha'id? Menene hukuncin mutumin da ya sadu da iyalinsa tana jinin haila? Hukunci me kafararsa? Me kafara wanda ya je matarsa tana jinin haila ya sadu da ita? Mala ya ce ajma al ulama ala hurmati ityan al mar'a fi halati al haid. Dukkan malamai ba su yi saɓani ba cewa haramun ne mutum ya je ya sadu da matarsa tana haila. Babu saɓani a wannan, haramun ne. Amma ina aka yi saɓani? Wa ikhtalafu fi man fa'ala dhalika madha yajibu alayhi. Sai suka yi saɓani mutumin da ya je ya sadu da iyalinsa bayan tana jinin haila, menene hukuncinsa, menene ke wajibi a kansa yanzu? Shine saɓanin. Amma babu saɓanin cewa ya saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala al-jumhur, malamai mafiya yawa na cikin malaman fiqh, Malik wa Shafi'i wa Abu Hanifa, su ukun nan suka ce ga yadda zai yi, ga abin da ke gare shi na kafara. Yastaghfirullah, zai nemi gafara Allah, wala shay'a alaihi, babu komai a kansa bayan istighfari, siwa taubatu wal istighfar, babu komai a kansa sai istighfari da tuba zuwa ga Allah. Kenan astaghfirullah wa atubu, shi kadai zai ta yi. Wannan su ne abin da Imam Malik da Shafi'i da Abu Hanifa suka tafi kai. Suka ka dalili, suka ce li'annahu ma'siyatun, shi abin da ya aikata kenan, damir ya'udu ila ma'siyatu alladhi fa'ala. Kun gane ko? Yace li'annahu ma'siyatu, domin abin da ya aikata laifi ne, kasa'iril ma'asi, kamar sauran laifuffuka. La tahtaju ila tawbati, afwan, ya ce tahtaju ila tawbati wal istighfar. To kaga ko sabo ne yake buƙata, istighfari da tuba. Suka ce su haka suka faɗa. Amma kun ga Imam Ahmad ya ce a'a. Wa qala Ahmad, kun san malaman fiqh kowa da inda ya fi fice. Su waɗannan Malik da Shafi'i da Abu Hanifa ba su kai Imam Ahmad ƙarfi wurin ilimin hadisi. To shi sai ya saba musu a nan. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad malamin hadisi babba, duk da Imam Malik shi ma malamin hadisi ne, amma Imam Ahmad yana da ƙarfi fiye da a ta ɓangaren hadisi fiye da Imam Malik. Wa qala, ya ce ya tasaddaqu bi dinar, shine abin da mutumin da ya sadu da iyalinsa tana jinin haila, kafarsa shine ya tasaddaqu bi dinar, zai yi sadaka da dinari, aw nusf dinar, ko kuma rabin dinar. Wannan magana ita ce Imam Ahmad ya faɗa, kuma ba wai ya faɗe ta da ra'ayi ba ne. Ya ce li hadisi Ibn Abbas, saboda hadisin Abdullahi ɗan Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, alladhi ya'ti imra'atuhu, cikin sha'anin wanda ya je ma matarsa, wa hiya ha'idun, tana haila. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ya tasaddaqu bi dinar, zai yi sadaka da dinari, aw nusuf dinar, ko kuma rabin dinari. Kenan kaga Imam Ahmad ya kafa hujja da hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi. Kun gane ko? Ibn Hajar ma ya kawo shi a cikin Bulughul Maram. Kun ga yadda hadisin yake ko? To wa qala ba'd ahli hadis, sai mala ya ce wasu daga cikin malaman hadisi sai suka raba. Kaga hadisin ya bayar ka zaɓi, ko dai ka ba da dinare ko rabin dinare. To sai suka raba, suka ce in wudi'a fid dam, idan tana yin jinin haila ya sadu da ita, to fa alaihi dinar, zai ba da dinari. Amma fa in wudi'a fi inqita'ihi fa nisfu dinar, in bayan jinin ya yanke bai ta wanke gabanta ba sai ya sadu da ita, to a nan ne zai ba da nisfu dinar. Kun gane ko? Rabin dinari. To wannan shine abin da suka rarraba. To kafin mu je gaba, ko wata kisa da zan kawo muku a nan garin ta faru, ba sai na faɗi karcen dan faru.
Mata ne suka je suka yi wa malami fatawa. Malam sai musu bayani da malam ya karanta hadisi ko cikin Bulugul Maram akwai shi. Fatawa suka yi mai cewa me hukuncin macen da mijinta ya sadu da ita tana jinin haila? Sai ce kafara za ta je ta yi. Kun gane ko? Ya ce sai ta je ta ba da sadaka gwargwadon wato dinari. Dan sai suka tafi suka je suka yaɗa malam ya ce mutum ya je ya sadu da iyalinsa tana haila sai ya ba da sadakar abin da yake kwatankwacin dinari. Kaga wannan rashin adalci da cin amana kuma. To shi yasa duk lokacin da mutum ya zo da magana ya kamata kafin ka yi hukunci ka je ka tuntuɓa ka tabbatar da abin nan haka yake ya faru ko an samu kuskure a cikin. Suka je suka yaɗa a haka, kuma ga yadda suka yi mai fatawa, shi ko ya ba da fatawa ya ce manzon Allah ya aikata. Sai suka je suka ce a'a kenan ai ya halatta mutum ya je ya sadu da matar shi kawai abin da dai zai yi sadaka. Gani wannan kuskure ne da kuma Allah ya mana tsari. Yasa in ka ji an ce wane ya ce kaza, to kafin ka yaɗa ka je ka tuntuɓi wanan nan kana da alaƙa da shi, in ba haka ba sai ka shiga cikin zalunci. Yasa Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Allah ya mana tsari. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake cewa hujjatu man lam yajibu alaihi al-kaffara, hujjar su waɗanda suka ce baya wajaba a yi kaffara kenan jumhur Imam Shafi'i da Malik da Abu Hanifa, abinda suka ya ce hujjar su suka ce babu kaffara sai istighfari da tuba. Hada suka faɗa ya ce hada alhadith an Ibn Abbas qala, ya ce hujjar su da suka kawo ba su kawo wani dalili ba, amma wannan hadisi na Ibn Abbas da yake cewa annabi ya faɗa kuma hadisi ne wanda ya tabbata, ya ce ba zai yiwu hujjarsu ta tsaya ba saboda hadisi. Kun gane ko? Amma shi waɗanda suke tare da hujja ta ce a yi sadaka, su ga hadisi sun tabbatar da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya fi muwafaƙa, ya fi dacewa da bara'atu zimma, kuɓutar wato abin nan ya ake cewa zimma, kuɓutar, kaji Hausar ta riƙe mu. Bara'atu zimma kamar ka ce samun dai kwanciyar hankali, ka ce kamar shi ne ya fi sama mutum ya samu kwanciyar hankali, ya samu kwanciyar hankali tsakanin shi da Allah. Kun gane ko? Zai wa samun nutsuwa ita ce nufin ba. Shi ne ya fi samun, ya zama samun nutsuwa. Kun gane ko? Idan mutum ya yi abu aka ce ga abin da zai bayar na kafara, to ya fi zama samun nutsuwa. Ya ce saboda me? Akwai ƙa'ida hadisi, aya tana cewa innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, kyautatawa tana tafiyar da muna. Kun gane ko? Yin abu kyakkyawa na tafiyar da munanan ayyuka. Kenan kaga shine kuma ya ce wa ra'ayil jumhuru, su kuma jumhur da suka tafi maganar su ga ta nan, ba za a ce za a yadda ita ba, sun faɗe ta, Allah zai ba su lada a bisa ijtihadin su da ƙoƙarin su da suka. Wannan kenan. Sai mu tafi hukunci na uku. Al-hukm thalith ma hiya muddatul hayd, menene gwargwadon lokacin da haila take? Wa ma huwa aqalluhu, kuma menene mafi karamcin wato kwanakin da haila take, wa aktharuhu, da kuma mafi yawancin lokacin da take ɗauka, tsawon lokaci da karamcin lokaci, da kuma yaushe ne ake fara ta. To wannan ina masu ba ku shawara, akwai littafin Sheikh Salih Al-Uthaymeen mai suna Ar-Risalatu Dima ko Ar-Risalatu fi Dima'i Tabi'i, wato wani littafi da ya rubuta shi baya da yawa sosai akan jinin ɗabi'a na mata, abin da ya shafe shi da duka wato hukunce-hukuncensa, da yaya za ta yi idan ma jinin ya ƙi tsayawa, da yaya menene maganganu akan hujjojin mutanen da suke cewa ga macen da in ta kai shekara kaza ba ta gama haila, da kuma wacce in ba ta kai shekara kaza ba ba za ta haila ba.
في الدماء في الدماء الطبيعي.
Dukka Sun tattauna wannan magana a cikin littafin nan, kuma littafi ne mai kyau, ya kamata a ce alal aƙalli duk mata sun karanta wannan littafin, domin ya yi magana ma akan jinin istihaba da ahkamunsa da yadda ake yin tsarkakan mahaifa, shine istibra da sauransu, ahkam sosai. Abu kaɗan dai zan kawo a cikin nan kafin mu shiga saɓanin. Shi a wannan littafi ya yi ƙoƙari ya kawo ra'ayoyin malamai da kuma magana mafi inganci, musamman maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da maganganun su Imam Nawawi, su Imam Shafi'i, jumhur, ko in ce magana mafi inganci, babu wani nassi da ke nuna yawan jinin haila, kwanakinsa ko kuma mafi ƙarancinsa, ko kuma wani lokaci ne mace ya kamata ta fara shi, ƙarancin shekarunta, ko kuma wani yawan lokaci ne a ce in mace ta kai ba za ta yi haila ba. Babu shi nassin a cikin aya ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake akwai kawai, duk lokacin da mace ta fara jini, kawai jinin haila za a ɗauke shi. Sannan idan ana ganin jinin ya ƙi tsayawa, ya kai lokacin da ya wuce hankali, sai a tafi likita a nemi magani. Mun gane ko? Amma dai magana mafi inganci, bai da wata mudda, domin ni na yi karatu a ƙasar Libya. Wata rana muna karatu da malaminmu na fiƙh, ya ce su yaransu a can shekara 8 yarinya ta iya ta fara haila. Muka yi ta mamaki. Kaga yanzu a nan ka faɗa sai wani ya ce a'a, bai yi ba, domin ya danganta da yanayi, me ake ci, ya jau yanayin sararin samaniya ko yake, da irin abincin da kuke ci, da yanayin bi'a, yana da alaƙa da bi'a. To a gurin su yarinya ya shekara 8 ta balaga, ta fara, ana iya samu sosai, kuma ya ce da yawa. Kun gane ko? To shi yasa kaga mas'ala ce nan, in ka zo ka faɗi wannan ko ka ce akwai, sai a iya Musa maka ko a ƙaryata. To da za a samu a nan ɗin ma kuma haka. Ba dole sai an faɗi wasu shekaru. Kuma shi ne dangane da balagar ƴa mace wanda kai tsaye babu taraddud, ta nan ne, ta hanyar jini ne. Amma duk wasu maganganu da za a faɗa suna da rauni, babu wacce ta kai maganar jini. Haka namiji, duk wasu shekaru da za a faɗa da wasu alamu da wasu waye alamar ko gashi a gabansa, duk ba nan ba. A ɗauki mafarki, in ya mafarki kawai ya fitar da maniyyi, to shi ma ya balaga da sauransu. Dai bayanai suna nan a cikin littattafai. Allah ya ba mu gane. اختلف الفقهاء في مدة الحيض ومقدار أقله وأكثره على أقوال. Malamai sun yi saɓani cikin sha'anin wato idda, wato kasancewar gwargwadon daɗewar ƙaramcinsa ko yawansa, a bisa maganganu ga su kamar haka. Al'awwal, magana ta farko, qala Abu Hanifa wa Thawri, Imam Abu Hanifa da Imam Thawri wace aqallu thalathu ayyam, mafi ƙaramcin kwanakin haila ya zo mace ɗauke ya samu kwana 3. Wa aktharuhu 10, mafi yawansa a gurinsu kwana 10, kamar yadda na yi muku muƙaddima nace duka wannan maganganunsu babu dalili a cikin Ƙur'ani da hadisi, kawai dai ijtihadi. Kuma su kuma sun faɗe shi ne yanayin inda su sun yi amfani da yanayin inda su. To kun ga hikima ta Alƙur'ani, shi yasa bai ƙayyade ba, tunda har za a samu can da can, za a samu saɓanin yanayi, to a bar shi kowa ya amfani da abin da ya samu, ba sai ka an rubuta shi an ce kaza ba. الثاني, magana ta biyu, وقال الشافعي وأحمد, Imam Shafi'i da Imam Ahmad suka ce aqalluhu yawmun wa layla. Gani su awa 24 suka ce, mafi ƙarancin su shine awa 24, ya zo ya awa shine yawmun wa layla, wato rana guda da daren. Wa aktharuhu, amma mafi yawan kwanakinsa, 15 yawman, shine kwana 15. Wannan ko a littafin malaman fiqh haka shi, amma na yi mamaki da bai kawo a cikin ya ce Imam Malik, domin cikin fiqh Malikiya tun daga in ta fara da littafin Akhdari duk haka yake a rubuce, mafi yawan kwanakin haila kwana 15. Amma me ina ga abin da ya sa bai kawo shi ba, Malikiya ba sun tafi akan wata guda ba. In mace da ta saba tana kwana 6 ta gama ko kwana 7, yanzu su a gurin su sai su da ya tafi kwana na 8, to sai ta ƙyale shi ta ƙara mai kwana 3 a wannan wata, sai zama mai kwana 10. To kwana na 11 sai ta ci gaba da wanka da sallah. A wata mai zuwa sai ya kai kwana 10 ya ci gaba, sai ta ƙara mai kwana 3, zai zamto mai kwana 14 sai ta yi wanka. A wani watan mai zuwa daga kwana na 13 ko 12, 13 sai ya ci gaba, sai ta ƙara. A na 15 shine ƙarshe, 16 kawai sai ta ci gaba da wanka. Wannan shine ra'ayinsu, haka suka bi. Shi yasa ana ga saboda sun bi wannan system ɗin ne shi yasa bai kawo su ba. To kun ji Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i su ma, amma mafi ƙaramci kwana guda awa 24, amma mafi yawa kwana 10. ثالث وقال مالك في مشهور عنه. Imam Malik a cikin maganarsa da take shahararriya ya ce la waqtul li qalilil haid wala li kathirihi, babu lokaci ga ƙaramcin haila da kuma mai yawansa. Kaga wannan mashhurin magana ce, amma a littattafai bidayat ba za ga wannan ba, sai kenan sai ka koma can cikin littattafai manya. Wal ibratu bil iddati nisa'i, kun gane ko? Wal ibratu bi adati nisa'i, haka kun ga Imam Malik ya ce abin lura shine al'adar mata za a koma, domin su suka fi sanin kansu, kun gane ko? Amma kuma a cikin mazhabarsa dama muna faɗa akwai bambancin qala Malik qala Malikiya, kun gane ko? Malik ya ce kuma Malikiya ga abin da take a kai. To kun ji shi Malik ya tafi a tsaka-tsakiya, kuma shine ra'ayi su Shekul Islam Ibn Taymiyyah da su Sheikh Salih Uthaymeen cewa kada a idanye masa lokaci, kada a ce ga lokacin da zai fara, kada a ce ga lokacin da zai gama. Kaga kenan Sheikh abin nan Imam Malik rahimahullah irin ra'ayin su ɗaya da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Sheikh Salih Uthaymeen. Amma a cikin mazhaba kuma ya saba irin ra'ayin da su Shafi'i da Ahmad suka tafi a kai, shine cewa mafi yawan kwanakinsa wato kwana 12. Allahu a'lam. A hujjatu Abu Hanifa hadithu Abi Umama. Mun gane ko? Qala aqallu al-hayd 3 ayyam wa aktharuhu 10 ayyam. Kenan ga hujjar su Imam Abu Hanifa da Imam Sauri wannan na cewa mafi ƙarancin kwanakin haila shine kwana 3, mafi yawansa shine kwana 10. Mun gane ko? Wa qala al-Jassas, ɗaya daga cikin malaman tafsir, Imam al-Jassas ya ce fa in sahha hadha al-hadith fala ma'dul anhu li ahad. Kenan idan hadisin ya inganta, kenan babu wani abu da za a kawo na canji a kange mutane daga wannan hadisi. Kenan ba a da tabbas ɗin hadisin ingancinsa, shi yasa ma aka kawo sigar tamrid a cikinsa. واحتج الشافعي بحديث, shi ma Imam Shafi'i da suka tafi akan da shi da Imam Ahmad akan cewa mafi karanci awa 24 da kuma mafi yawa kwana 10, su ma sun dogara da hadisi da suka kawo wanda yake nuna cewa wato tamkusu ihdahunna shatru umriha la tusalli, kenan za ta tabbata ɗaya daga cikin mata ne wato rabin rayuwarta ba ta sallah. Wa shatru fil lughati nisfu, ce wato shaƙar kuma wato rabi, kun gane ko? A cikin lugha, a shaƙaru a lugha shine rabi, kun gane ko? To kenan kada wato ya wuce kwana 15. Yanzu ana ɗaukar 15, wata mace tun da ta fara 15 take yi, nawa ne rabin wata? Ana 15. In rayuwarta har ta mutu Tana yin kwana 15 ba ta sallah. Kaga me? Rabin rayuwarta ba ta yi sallah. Eh, kun gane abin? Rabin rayuwarta, domin duk wata rabi ba za ta yi sallah ba, rabi sani za ta yi sallah. Yasa ne da ake cewa
ناقصة عقل ودين.
za ta naqisatu aqli wa dini. Mabociyar rabin addini, haka hankali da addini. Hankali, Allah ya ce idan an rasa namiji sai a haɗa da mace guda biyu ko da namiji ɗaya.
تضل إحداهما.
An tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra.
تذكر إحداهما.
To wannan shi to shine suka kafa dalilin. Amma malam Sheikh Ali Sabuni ya ce aqulu laysa fil ayati ma yadullu ala aqall muddati al-haid wala akthar. Kun gani maganar dai ita ce wacce nan shimfiɗa da ita. Yace babu a cikin aya ta Alƙur'ani da yake nuna mafi ƙaramcin haila ko kuma mafi yawanta. Wa inna ma huwa amrun ijtihadiyyun, al'amari ne na ijtihadi wanda kuma malamai suna ganin bai kamata a ijtihadi a cikinsa ba, saboda yanayin ayoyin da suka zo kawai sun duba haila idan ana yi ga yadda za a yi, idan ba a fara ba ga yadda za a yi. Macen da ba ta haila iddar ta ga yadda take, ko ba haka ba, da ita da macen da ba ta daina ta girma ta bari, da kuma wacce ba ta fara ba iddatu ne salasatu ashhur ko wata 3, haka da sauransu. Wannan kenan. Sai ya ce yarji'u fihi ila kutub al-furu', za a koma wannan mas'ala zuwa littattafan fiqh. Wa tu'rafu al-adillatu bil ikhtibari wal athari, sai a san dalilai a cikin hadisai da wato athar da suka zo. Farji ilaiha hunaka wallahu yatawallak, ka koma zuwa can, Allah ya jibinci lamarinka. Nan ba guri ba ne na mu tattauna mas'ala. Na ga muku rubutu Sheikh abin nan Salihu al-Uthaymin, Muhammad Salihu al-Uthaymin yayi suna risalati dima'u tabi'i fi dima'i tabi'i lin nisa, ko ba haka ba? Littafi ne wanda yake wato ya kamata duk mace a ce an karantar da ita ko a makaranta ko mijinta in yana iya ya karantar da ita, domin matsaloli ne suna dawowa ko da yaushe. Amma akwai wani ɗan uwa cikin malamai ya yi ƙoƙari ya fassara da Hausa, ya fassara shi. Ina ga Dr. Bashir ma ya fassara shi. الحكم الرابع, hukunci na huɗu, mata yahillu qurban al-mar'a. Na'am. Dalla qawluhu ta'ala, kenan abin da ake tambaya akai, wani lokaci ne yake halatta namiji ya kusanci matarsa? Shine mas'alar da na muku ishara a kanta ɗazu, na ce za su zo su tattauna. Dalla qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki yayi nuni, wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Allah yake cewa kada ku kusanci mata har sai sun yi tsarki, ko ba haka ba? Ala annahu la yahillu lirrajul qurbanu mar'a, cewa tana nuni a bisa namiji baya halatta ya kusanci matarsa kenan, fi halatil haid, a lokacin da take haila, hatta tatuhur, har sai ta samu tsarki. Kun gane ko? Har sai ta yi tsarki. Wa qad ikhtalafa fi fuqaha fi at-tuhur ma huwa. To a nan yanzu ne malamai sun yi saɓani menene ɗahara. Kun gane ko? Me ake nufi da tsahara? Tunda an ce kada su kusanci mata har sai sun yi tsarki, to me ake nufi da tsarkin? Shine abin da abin tambaya ne. ذهب أبو حنيفة إلى أن المرأة بالطهر انقطاع الدم، tana tsarkaka ne da yankewar jinin haila. Daga jinin haila ya yanke, Abu Hanifa ya tafi akan cewa mace ta tsarkaka. Fa idan qata'a ad-damu, idan jini ya yanke kenan damul haidi, jaza lirrajuli an yata'aha, gane ko? Ya halatta wato namiji ya sadu da ita qabla al-ghusl, kafin ta yi wanka. Nan kawai za ta wanke gabanta ta sadu da ita. Wannan shi ne ra'ayin Abu Hanifa. Kun gane ko? Muka ce kuma Ibn Hazm Az-Zahiri, Ibn Hazm yana tare da shi da wasu daga cikin tabi'ai. Illa annahu idan qata'a damuha, illa annahu idan qata'a damuha li akthar al-haidi wa huwa 10 ayyam jaza wad'aha qabla al-ghusl. Sai dai shi ya ka qaidi, idan ya kasance hailarta ta, mun gane ko, bai yanke ba sai da ta kai kwana 10. Idan wacce ta kai kwana 10 tana jini, idan wacce bata kai kwana 10 ba, shi ma ya yi ƙaidi, amma su wancan ba su ƙaidi ba, mun gane ko? To shine zai ya halatta ya sadu da ita, kamar yana ganin kwana 10 sun yi yawa. Wa in kana inqita'uhu qabla al-ashr, amma in ya kasance yankewarsa kafin kwana 10 ne, lam yajza ko hatta taktasu, to baya halatta gare shi har sai ta yi wanka. Kenan shi ma Abu Hanifa ya ƙayyade shi da in ta kai kwana 10, amma su Ibn Hazm babu ƙaidi. Kun gane ko? Aw yadkhulu alaiha waqtu salah. Kun gane ko? Suka ce ko kuma yadkhulu alaiha lokacin sallah ya shiga. Kenan hatta taghtasil aw yadkhulu alaiha waqtu salah. Ta sa jini ya yanke sai ta yi jinkiri ba ta yi wanka ba har lokacin sallah ya shigo wanda ya zama wajibi a kan. A nan ba ya laifi tunda har ma an shiga doka Allah. An gane ko? An shiga hukuncin da ya zama wajibi ta sauri ta tashi ta wanka sai ba ta yi ba. Nan suka ce yana halatta ya je sadu da ita. Wannan shine dalilin. Amma wa zahaba al-jumhur al-Malik wa Shafi'i wa Ahmad, jumhur suka tafi akan cewa Imam Malik da Imam Shafi'i wa Ahmad ila anna at-tuhur alladhi yahillu bihi al-jima' tsarkin da yake halatta namiji ya halatta ya sadu da matarsa, huwa tathiruha bima'i tuhurul junubi, shine tsarkinta da za ta yi da ruwa irin tsarki na wankan janaba. Kenan ta yi wanka ga baki ɗaya shine zai halatta masa. Wannan Imam Shafi'i haka ya tafi akan Imam Malik da Imam Ahmad. Wa annaha la tahillu hatta yanqata'u haidu, kuma wannan wankan baya halatta sai jinin ya yanke na haila. Wa taqtasilu bil ma'i, sannan ta yi wanka da ruwa, sannan yake halatta mijinta ya kusance ta. Wannan kenan. Jim wa dhahaba Tawus wa Mujahid ila annahu yakfi fi halliha an tattasilu farjaha wa tatawadda'a lis-salati. Suka ce Tawus da Mujahid suka ce yana isa ya halatta mijinta ya sadu da ita idan ta wanke gabanta sannan ta yi alwala irin ta sallah. Ga kenan magana malaman da suka tafi akan wannan ra'ayi suna da yawa. Kun gane ko? Wa sababul khilaf, mala ya kawo sababin da yasa aka saɓani, anna Allah ta'ala qad qala ko qala. Sababin saɓani saboda Allah maɗaukaki, lalle Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrabuhunna, kada ku kusanci matayanku hatta yatuhun, har sai sun yi tsarki. Fa idza tatahharna, idan sun yi tsarki, fa atuhunna min haythu amarakum Allah, zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Al-awwal al-ula bit-takhfif, wato kalma ta farko ta zo da takfif, hatta yatuhurna, har sai sun yi tsarki ko har sai sun tsarkaka.
Ya tsuhurna, har sai sun yi tsarki. To mu bar shi har sai sun tsarkaka. Haka za mu fassara. Ta biyu sai ce wasaniya bit tashdid. Kalma ta biyu a cikin aya sai ta zo da shadda. Fa idza tatahharna, idan suka tsarkaka. Yasa wasu malaman suka ce ta farko fa idza hatta ya tsuhurna ko yawa ya tsuhurna, idan har sai sun tsarkaka. Suka ce to wannan yana nuna ba a hannunsu abin yake ba a hannunsu yake, sai Allah ya kawo lokacin, ko ba haka ba? Amma fa idza tatahharna, wannan iko a hannunsu ne, jini ya yanke sai ku ta suka sai sun tashi sun yi wanka. To bari mu ji dai abin da malaman suka ce. Sai ce tastamilu fiha la kasbi fihi lil insan. Kenan ta farko da bata da shadda, dan adam bai da iko akai. Mun gane ko? Wa huwa inqita'u damul hayd, shine yankewar jinin ake nufi, shine ya tsahurna. Mun gane ko? Har sai sun tsarkaka. Amma tatahharna bi shadda ce fa tusta'malu fi ma yaktasibuhu al-insan, ana amfani da shi wanda dan adam yana iya yi. Mun gane ko? Wanda yanzu kai ne zaka je ka sa ruwa ka wanke ka yi wanka. Suka ce to wannan ya ce yaktasibu insan bi fi'lihi wa huwa iktisalu bil ma'i, shine wanka da wato ruwa. Fa hamila Abu Hanifa hatta yatuhurna ala inqita'i dam, shi yasa Abu Hanifa ya ɗauki cewa yatuhurna sai sun tsarkaka, ana nufin yankewar jinin haila. Wa qawluhu fa idza tatahharna, amma faɗin sa idan sun tsarkaka ala ma'ana inqita'i damul haidi, kenan nan ya ɗauke shi ala inqita'i damul haidi, amma fa idza tatahharna ala ma'ana, san ya ɗauke shi a bisa yankewar jinin, nan kuma ya ɗauke shi a bisa ma'ana. Mun san akwai bambancin ma'ana da abin da yake nan a aikace. Ya ɗauke shi, shi Abu Hanifa lugha yayi, ya ɗauki hatta ta tsuhunna, wato yankewar jinin kai tsaye, amma fa idan ta tsaharna sai ta ce ma'ana, sai duba ma'ana. Kenan yana ba shi yasa yake hukunta cewa kawai mutum zai iya saduwa da ita ba su ke wanka ba. Ma'ana ya duba, bai ɗauke shi akan yin wankan da kansa shi mutum ya je wanka, ya ba ta, ya ɗauke shi akan ma'ana. Fa idan qata'a dam fasta'mala mushaddada bi ma'anar mukhaffafa. Kenan idan jini yanke za a iya amfani da mushaddada alal mukhaffafa. Yasa duk ma'ana ɗaya ya ɗauka ya ba su. Yasa yake ganin cewa ta tatuhunna da fa idza tatahharna, ya ce shi duk a gurin sa ma'ana ɗaya ne. Yasa ya ce to kawai daga jini ya yanke mutum yana iya ya sadu da matar shi ba sai ta yi wanka ba. Wa qala al-jumhur ma'ana al-aya wa la taqrabuhunna hatta taktasilna. Su sai suka ɗauki ma'ana hatta tatuhurna hatta taktasilna, har sai sun yi wanka. Mun gane ko? Suka fassara hatta tatuhurna bi ma'ana hatta taktasilna. Fa idza iktasalna fa'atuhunna, to idan suka yi wanka to sai ku zo musu. Fastu'mila al-mukhaffaf bi ma'ana al-mushaddad, su kuma sai suka ɗauki mukhaffaf da ma'anar mushaddad. Wastadulla kenan dai matsala ce ta wato lugha wanda aka yi saɓani wajen ma'anar. Suka kafa hujja da ƙira'a da Imamul Hamza wal Kisa'i suka karanta hatta yatatahharna bi tashdidi fi mawdu'ain, wato duk sun yi wa guraren guda biyu shadda, Hamza da Kisa'i malaman qira'at. Wa qalu mimma yadullu ala sihhati qawlina, su wanda suka tafi da wannan ra'ayi suka ci cikin abin da zai wato inganta maganan mu, qauluna anna Allah azza wa jalla, cewa Allah maɗaukaki allaka al-hukma fi ma fiha ala shartayn. Allah ya alakanta hukunci a bisa sharuɗa guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, inqita'id dam, shine yankewar jini, wa huwa qawluhu ta'ala hatta yatahurna, hatta yatahurna, ko har sai sun tsarkaka, ay yanqati'u hunna dam, har sai jini ya yanke musu. Wasani ightisalu bil ma'i, na biyu kuma shine wanka da ruwa, wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, fa idza tatahharna ay ightasalna, fa sara al majmu'u huwa al ghaya, sai ya wayi gari abin da ya haɗu shine gaya, kaiwa matuƙa, saboda hatta ta zo. Wa hadha al-mathlu qawluhu ta'ala, wannan misalin faɗin Allah madaukakin sarki shine wabtal yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim. Ai da Allah ya ce wabtalil yatama, lokacin da aka ce ku jarrabe su, ba marayun ba ne. Kun gane ko? Nan sun zama balagaggu, ana tunanin sun yi hankali, sai aka ce ku jarraba su marayu kafin ku ba su dukiya. To shi yasa su ma nan suka ce ai tunda aka ce jini ya yanke, a kawai ai cikin tsarki suke. Fa idza tatahharna, kun ga yadda suke gama ayoyi su fitar da hukunci. Yadda waɗancan da aka ce wabtalul yatama a matsayin ba marayu ba ne, to haka nan ma da aka ce fa idza tatahharna, a lokacin ba masu najasa ba, masu tsarki ne. Mun gane ko? Ana nufin dai yin wanka, domin mumini la yanjus, innal mu'minuna la yanjus, mumini baya zama najasa. Abin da ke jikinta ai ba ita ta ɗora ma kanta ba. Kenan yanzu tunda ya yanke jinin ne ba a so, ana iya a wanke kawai a yi mu'amala ta aure. A wa ra'ayin waɗanda, ba wai ina nufin na ɗau ra'ayin ba, ina dai kawo dalilan nasu da suka kafa hujja. Amma Malam Ali Sabuni yake cewa at-tarjihu, abin da za mu rinja, ya ce aqulu ma zahaba ilayhi jumhur huwa wa huwa al-arjah. Yace abin da jumhur suka tafi shine yafi zama rinjaye, li anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, qad allala zalika bi qawlihi inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba, yana son masu yawan tsarki. Ya alakanta ayar kenan. والظاهر اللفظ يدل على أن المرأة به طهارة الحسية وهو اتصال بالماء. Kenan ya tafi akan ra'ayin jumhur shine mace idan ta gama jinin haila ta yi tsahara hissiya, ta yi tsarki na ruwa gaba ki shine ta yi wanka. Wa hadha allazi rajjahnahu wa huwa ikhtiyarul mufassirin. Wannan shine abin da muka rajjaya, in ji Imam Muhammad bin Muhammad Ali Sabuni, ya ce kuma shine ra'ayin malaman tafsiri, cewa in mace ta gama jini sai ta yi wanka, shine ra'ayin malaman tafsiri. Daga cikin su akwai Imam Tabari, Sheikhul Mufassirin, kun gane ko, Ibn Jarir Tabari. Sannan akwai Allama Ibn al-Arabi al-Maliki kenan, mai alif da lam, Ibn al-Arabi, kun gane ko. Haka nan akwai Imam Shaukani mai Fathul Qadir, shi ma malamin tafsiri ne, kun gane ko. Wallahu ta'ala a'lam. Kenan malaman tafsiri sun tafi akan in mace ta gama jinin haila sai ta yi wanka shine, amma kuma wancan ra'ayin su ma sun kawo dalilai yana da ƙarfi, kun gane ko. Al-hukm al-khamis al-akhir, hukunci na ƙarshe na biyar kenan. Ma za yuhramu ala al-mar'ati ha'id, menene yake haramta ga mace mai haila, me aka haramta mata ta aikata idan tana haila? Ittafaqa al-ulama ala anna al-mar'ata al-ha'id, malamai sun yi ittifaqi, sun haɗu akan cewa mace mai haila yuhramu alaiha salah, haramun ne ta yi sallah. Duk macen da take haila haramun ne ta yi sallah, duk koyar da take son ta yi ibada. Wasiyam, haka na haramun ne ta yi azumi. Wattawaf, haka na haramun ne ta yi tsawafi. Wadukhulul masjid, haka na haramun ne ta shiga masallaci. Illa abiri sabili hatta taktasu, sai dai tar ta shige ta ƙetare haka, ta zo ta wuce in masallaci ya kama dole a wuce ta tun lokacin manzon Allah, amma dai ta zo ta zauna mai haila wannan haramun ne. Kun gane ko?
Wa hadhihi al-ahkam, wannan hukunce hukunce, tu'rafu bit tafsili fi min kutubul fiqh, zaka san su a cikin da rarrabe rarraben su a cikin littattafan fiqh. Hatta wannan mas'alar Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen ya tattauna ta a cikin risala. Idan ka koma ya tattauna cewa mace ta shiga masallaci da tana jinin haila, kun gane ko, da wanda yake mai janaba a ƙarƙashin, da kuma in ka koma tafsirin da Allah cikin suratul nisa da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabili hatta taktasilu. In ka koma akwai mas'alar sun kawo maganganun malamai, mai janaba da mai haila shin za su shiga masallaci su zauna? To dangane da mai janaba shi saɓani, kun gane ko? Amma dai mai haila shi abin da ya fi kar ta je ta zauna, kun gane? Shi mai janaba inda suka ce saboda an yi lokacin da sahabbai suke kwana a masallaci, ahal sufa, su sayyidina Abu Huraira, nan suke ɗakunan su cikin masallaci, kuma dai ka san an kwanta za a iya a yi mafarki, a yi janaba, duka suna ciki. To a nan ne ake saɓani, da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaure kafiri a cikin masallaci tsawon kwana nawa. Kaga dai innamal mushrikuna najsun, ko ba haka ba? Najasa ƙarshe ma dai kafiri a ɗaure shi a masallaci. To a nan ne wasu suke ganin cewa mai janaba da wanda yake kafiri babu laifi dan ya zauna a masallaci. Kun gane ko? Abin da dai ba a so, musamman idan ba ruwa, idan tunda har aka halatta wanda yake da janaba ya je masallaci ya yi sallah lokaci yayi, kenan in babu ruwa kenan shi yana iya zuwa. Amma mas'ala inda tafi babu, ban ji dai wanda ya ce mace mai haila ta je ta zauna a masallaci ba, ta wannan babu sa. Wallahu a'lam. Sai mu je, ya ce mala ya ce daga cikin abubuwan da aka yi haramta wa mace ta yi tana da haila, mashul mushaf, shafa alqur'ani. Shi wannan mun ce idan malama ce mai koyarwa ko mai koya su an musu sauƙi, wacce dai za ta ko kawai don ta tilawa ta karanta ita ce sai dai ta karanta shi da ka. Wa qira'atul qur'an, amma dai wannan magana ita akwai saɓani. Qira'atul qur'an, ta karanta alqur'ani, shi wannan akwai, tunda kaga ummu na Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar ta ta wato ta yi kunzu, kuma ko wata ran tana haila ya zo ya kwanta akan ka tattara ta kuma yana karanta qur'ani. Kun gane ko? Kenan karantawa shi babu, duk da alqur'ani ne. Wala yahillu li zawjiha an yuqarribuha hatta tatuhur, haka nan mijinta ba zai kusance ta ba har sai ta tsarkaka. Wa hadhihi al-ahkam tu'rab bit-tafsil min kutub al-fiqh, wa'annan hukunce hukunce za a san su a cikin littattafan fiqh. Wal adillatu alaiha, za kuma a san dalilan da aka dogara a cikin kowane magana aka faɗa cewa bai halatta ba kaza ne ya to ga dalili, ko ba haka ba? In ma ba dalilin dai zaka sani. Wa hunaka ahkamun ukhra, malai ce akwai wasu hukunce hukunce na daban da rabna safhan anha li'annaha la tastanbitu min al-ayati, wallahu a'lam. Yace akwai wasu ma hukunce hukunce a ƙarƙashin waɗannan ayoyi, mun bar su ne saboda ba a istinbadi a kansu, ba a fitar da hukunce hukunce a kansu, amma akwai wasu hukunce hukunce cikin ayoyin nan da muka karanta da bai fito da su ba, wataƙila la'alla sai a nan gaba yake so ya haɗa su a cikin wasu ayoyi. Abinda ayoyin suke karantarwa, ma turshidu ilaihi ayatul karima wujubu i'tizalil mar'a fi halatil haid, wajabcin ƙauracewa mace a lokacin da take haila har sai ta tsarkaka, hatta wato har sai ta tsarkaka daga hailarta, ba za a kusance ta ba. Ibahatu ityanul mar'ati ba'da inqita'i dam wa iktisali bil ma'i, halaccin a zo mace in ta jinin ta ya yanke kuma ta yi wanka da ruwa, to ya halatta a zo mata. Ka ce ai yanzu ta gama haila, a ta riga ta yi tsarki ta yi wanka, shi kenan. Na uku, hurmatu ityanul mar'a fi duburi, wato haramcin zuwa wa mace ta baya, wato a nemi bayan nata, a nemi bayanta kamar yadda ake luwaɗi, wannan haramun ne.
Li'annahu laysa makanan lil harf, domin baya ba wajen noma ba ne. Shuka ana yi dan a samu tsiro ko a samu fitowa. To wanda ya je ya nemi baya, ba nan Allah ya sanya za a samu wato ɗan adam ba. Kun gane ko? Ta gaba Allah ya sanya za a maniyyi ya shiga ta gaban mace a samu ɗa, amma baya ba abin da za a samu sai hasara. Allah ya mana tsari. Jawazi istimta'i bi shatta suwari bi'iddat ba'da an yakuna fi mahallin nabat alwalad. Halacci, kun gane ko? Istimta'i bi shatta suwari, jin daɗi da mace ta kowane sura bayan ya kasance amma ta mahallin da Allah ya ce a sadu da ita. Za ka iya zuwa ta tsaye, ta baya ko ta ina ne dai, amma dai inda za ka wato al'aurarka ka sanya shi al'aurar ta ba ta bayanta ba. Wannan shine abin da yake nufi. At-tahdhiri min mukhalafati amrillahi, tsoratarwa dangane da saba umarnin Allah. Wartikabi ma naha anhu ta'ala wal hadar, wato tsoratarwa dangane da saba umarnin Allah da kuma tsoratarwa dangane da aikata abin da Allah ya hana a aikata tare da gargaɗi, shine wal hadri, da kuma gargaɗi, mutum ya kiyaye Allah. Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh. Ku ji tsoron Allah, ku sani cewa ku za ku haɗu da Allah. Kenan abin da Allah ya ce ku bari, ku bari, abin da ya ce ku aikata, ku aikata. Wannan ayoyin duka suna koyar da mu waɗannan abubuwa guda biyar. Allah ya ba mu ikon aiki da su, ya tsare mu daga saɓa musu. Idan mun zo sati mai zuwa sai mu ɗora tafsiri kai tsaye insha Allah. Wannan wa bashirul mu'minin, ku yi bishara kuma da mu'minai. Mun gane ko? Kenan wannan a yi haƙuri, bayanan suna da amfani. Mun gane ko? Kar ku ga ana tsawaitawa, suna da amfani. Yanzu musamman lokacin fitintunin turawan nan, irin wayannan abubuwan in ana karanta su ana bayanin su zai yi sauƙi mutum ya gane dai addinin shi a waye yake. Kun gane ko? Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.